Assalamu alaikum jama'a. Wato da muke gaya wa mutane cewa waɗansu wurare a cikin ƙasar Iran na sararin samaniya ba komai bane ba zai iya shiga ta wannan wurin ya fito da rai. Wuraren da kuka ga cewa ƙasar Amurka da Isra'ila suna kai hari, wurare ne waɗanda ba su da cikakken tsaro 100%, saboda kowa ya san cewa ƙasar Iran ƙasa ce mai faɗi. Saboda haka ba za ta iya ce ta tsare sararin samaniyan ta duka, kamar yadda Rasha ba ta iya tsare sararin samaniyan ta duka. China haka, Amurka, duk duniyan nan babu ƙasa wadda za ta iya ce za ta iya tsare sararin samaniyan ta duka. Rankatakaf ƙarya ne. Babu wannan ƙasa a doron duniyan nan. Amma yau ƙasar Amurka ta yi gangancin da ta tura wani jirgin ta mara matuki domin leko asiri da kuma da kai wasu hare-hare. Inda hukumomin ƙasar Iran suka fito suka yi jawabin cewa sun tarwasa wannan jirgin kamar yadda aka rubuta. Le Corps des gardiens de la Révolution islamique d'Iran, CGRI, affirme qu'un drone Hermès 900 avancé a été intercepté et détruit au-dessus de Shiraz par un nouveau système de défense aérienne intégré au réseau national. Wato wani makami ne aka yi amfani da shi, sabon makami wanda ya tarwatso wannan jirgin. Jama'a, ƙasar Iran ana cikin wannan yaƙin ne suke samu wani sabon expertise da kuma wani salo na yaƙi wanda ƙasar Amurka kwata-kwata da Isra'ila ba su taɓa yin tsammanin cewa Iran za ta samu irin wannan baiwar ba. Saboda haka ce sai kana cikin wuya kake iya hiddo baiwa kala-kala, saboda ka san cewa idan baka yi tsaya da kanka ba, to bone zai ci ka. Allah ya ci gaba da kama mu ƙasar Iran. Allah ya daga addinin Musulunci a sama. Sannan kuma ku kama sunan wannan drone Hermes 900, ku je ku buga bisa Google, za a ba ku kuɗin shi nawa ne yake. Nan ne za ka gane cewa Amurka da Isra'ila suna tafka babban kuskure a cikin wannan yaƙin. Ku ga mana ra'ayin kuma section. Allah ya samu dace.
Wato Donald Trump a karon farko jiya ya ayyana Iran a matsayin ƙasa wanda take da ƙarfin soji da kuma ilimi. Abin zai baka mamaki. Ya yi wannan bayani ne a taro da aka yi State of the Nation da ya fito ya address mutanen ƙasansa. Yayin da yake bayyana, a taƙaice bari gaya muku abubuwan da muka ya bayyana akan wannan tafiya. A taƙaice yana magana akan cewa shi regime change ne ya kai shi Iran da kuma dakatar da su daga nuclear weapon, wanda ya riga ya cimma haka. Nan da sati 2 zuwa 3 yana tattara komasansa domin da bayan yankin Iran, amma kafin ya bari sai ya ja musu asara da mugun yawa. Wannan shine abin da ya faɗa. Sannan kuma ya bi da cewa Strait of Hormuz shi yanzu ya ma haƙura da ita, bai ma damu da ita ba. Duk ƙasashen da suke da alaƙa da Strait of Hormuz wanda zai musu amfani su je su ci gaba da yarjejeniyar da za su yi da Iran, amma shi kan ya cire hannunsa. Me dalilin da yasa Donald Trump ya fito yi wannan magana? Donald Trump ya ji haushi kuma abin ya masa zafi duba da kire-kiren da ya ma ƙasashen NATO da su zo su raka shi su je a yi yaƙi Iran. Wanda yakan Iran din ya zame masa babban ƙalubale yaƙi ƙasan Iran shi kaɗai. Me yasa ya zame masa ƙalubale? Na farko, ba shi da goyon bayan 'yan ƙasansa, ba shi da goyon bayan opposition a ƙasansa, kuma ba shi da goyon bayan NATO. Wannan dalilai yasa yakan Iran ya zama masa babban ƙalubale. Yayin da Iran take amfani da wannan daman take gallaza wa tattalin arzikin Amurka wahala. Kuma hakan ya samu ya zame masa babban pressure. Ta ci gaba da wargaza ƙawayensa a Middle East wanda suka ci gaba da ɗaura masa another pressure. Wannan dalilai yasa Donald Trump ba zai iya ɗauka wannan pressure ya ci gaba da yaƙi da Iran ba. Dole ya fito ya sallama ya miƙa wuya. Amma kuma abin yana ɓata masa rai duba da yanda NATO suka masa wannan sakayya. Dalilin da yasa kenan tun da yanzu ya je ya jangulo masifa a Strait of Hormuz, shi zai janye ya bar su, su su je su karata da wannan masifa, shi yanzu ba ruwansa. Kaga da ya ce ba shi ma da buƙatar mai a wannan yankin. Amma me kun san dalilin? Saudi Arabia tana yin bututun mai ta bayan gidanta yadda za ta fita ta tuka ba wa Amurka mai. Wannan dalilin yasa Donald Trump ba shi da wani dogon jayayya zai ci gaba da yi. Zai ci gaba da karɓar mai daga wurin Saudi Arabia, sannan kuma zai ci gaba da karɓar mai daga wurin Venezuela. Shi yana ganin hakan ya wadatar da shi. A'a. Next shugaban ƙasar Amurka da zai zo ya bar masa babban ƙalubale na tattalin arziki. Gashi wasu ƙasashe a cikin NATO suna magana wajen guda 40 suna magana da su cinye kasuwanci daga ƙasar Amurka. Wannan shine ƙalubalen da yaƙi da Iran ya jajja musu. So wannan shine abin da a taƙaice ya faru a cikin tattaunawar Donald Trump da jiya ya fito ya bayyana wa jama'an ƙasansa. Na farko, Donald Trump yana shirin haƙura da Strait of Hormuz. Na biyu, yana shirin nan da sati 2 ko 3 ya tattara ya bar wurinsa, wanda ya faɗa hakan da kansa, ya bar Iran. Amma kuma kafin ya tafi yana so ya jajja musu asara wanda su ma za su ja masa. Shine gaskiyar magana. Wani abin da yake tafi kenan. Yayin da kuma na uku, yake jin haushin ƙasashen NATO duba da abin da suka masa. Donald Trump yana jin haushin su, yana so ya rama. So su je su karata da Middle East, yanzu ya tsomala ya cire hannunsa. Amma da yawa a cikin ku na san za ku ji a ranku cewa Iran ta yi nasara. Amurka ta je da ta janye jikin ta janye, shi kenan an zauna lafiya. Yanzu za a fara rikicin. Isra'ila tana da ambition in Greater Israel, kar ku manta. Mamayen Iraki, Iran, Saudi Arabia duk yana daga cikin babban kudurin Isra'ila. Kuma ba za ta dakata ba. Saboda haka wannan fada ko da ya tafi, babban faɗan na nan na zuwa.
Shine gaskiyar magana. Wanda wannan shi ne tabbatar maka da cewa yaƙin duniya na uku tabbas, yanda manzon Allah ya prophesizing wannan yankin cewa ta wannan yankin Middle East, harshashen wuraren Iran, shi zai tayar. Yallaɓai, shi zai tayar. Idan kana bibiyan analysis na geopolitics, ka ga yanayin abun, wallahi ba wani hujja da zai hana ka yadda da cewa wannan faɗan ba a wannan wurin zai taso ba. Yallaɓai, akwai babban sauran rina aka ba. Kafin mu tafi, ina so in amfani da wannan damar na ja hankalinmu akan wani ƙaramin lamari. Ku kalle ni da kyau. Yarima kaza, Yarima kar ka saka bakinka a kaza, Yarima kaza. Yallaɓai, page nan gaba ɗayanta dalilin da yasa na yi, na ɗauki ƙuduri ne a raina cewa insha Allah sai an kawo gyara da kuma canji a arewacin Najeriya. Duk wanda ya ce zai kawo canji a arewacin Najeriya, me kake tunani? Wasan yara ya zo yi? Kana tunanin wani zage-zagen ku a comment section ko kuma wani kafa da kuke wasu influencers ɗinku suna magana shi zai dakatar da ni aka gaya muku? Ban fi kowa ilimi da kaga ya sa wannan page ya tafi yanda yake tafiya ba. Akwai wanda suka fi ni ilimi, akwai wanda suke media kuma ba su samu wannan dama message ɗinsu yana tafiya haka ba. Yin kaina ne ba yin kaina bane, Allah ya san zuciya na. Kalli ido na da kyau, ba ni irin wannan mutanen da magana yake birkita su kaga wai kana tsoron fitowa kai magana saboda kar mutane su fasara ka. Ni ba haka nake ba. Ka kalli ido na da kyau. I'm not a weak person. I'm not weak. Allah wai. Idan ka san baka shirya ba, kar ka shiga layi na, zan bi ta kanka. Na rantse da Allah, lokaci bai ma kai da mu fara fito mu buga da ku, mu buga da gaske, a buga a bar mu ba. Bai yi ba tukun, lokaci na zuwa. Kana tunanin mun zo mu kawo canji wasan yara ne? Mu tilasta gwamnati ta yi abin da ya dace? Duk wanda ya zo ya tilasta gwamnati ta yi abin da ya dace, kai kana tunanin ya zo wasan yara ko kuma ya zo wani dan surutun ka kawai ga dakatar da shi? Kar ka yaudari kanka. Na wuce duk inda kuke tunani. Na rantse da Allah, ba a fara komai ba ma tukun. Idan kiran ruwa ne, ba a jangolo shi ba tukunna. Allah ya kai mu lokaci, Allah ya taimake mu, kuma Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci. Oga Tariff, Oga Sanction ya yi magana. Ya yi addressing 'yan ƙasar America. A cikin maganganun da yi, barin cinto muku waɗanda suka yi bani dariya, su ne guda biyun ga. Inda yake magana ya ce shi ba dole dole bane sai ya kasance a ƙasashen Larabawa. Saboda haka shi yana gama kawai duk yadda ta kama haka za a yi kai, ba dole dole bane sai ya kasance ƙasashen Larabawa. Ya ce kuma wai yana kiran Emmanuel Macron wai wanda matan shi take bashi kashi, take bashi wahala to the extent that sai ya je ya yi jinya. So ya ce duk mai son Strait of Hormuz wanda yake amfana da shi, so ya je ya buɗe. Iran ba ta kulle ba, tollgate ta ce za ta sa. Kasan ya duka ya yi mocking su Starmer tunda sun ƙi yarda su bashi gudunmuwan sojoji ko su tura warship ɗinsu da sauransu. So shi yasa yake mocking ɗinsu. Yanzu masara da ta ji wuta, ya ce shi ba dole dole sai ya kasance a ƙasashen Larabawa ba. Kaga a taƙaice dai Iran tunda ta azabe shi ko ya kawo sojoji, duk wayannan military bases ɗin da wada wane da sauransu, Iran na nan suna shan gwali-gwali, suna guduwa, suna kuwa, suna shigewa inda civilians suke ko su samu hotel. Sun yi abandoning su Humvees nasu, wannan mai kama da jeep ɗin nan, Hummer, su F wane ne nasu da sauransu, duk sun gudu sun basu. Saboda hakan ga Ubangiji Allah ya ci gaba da ba Iran nasara, ya ci gaba da ɗagwara ta bisa kan makiyanta. A hankali dai Allah na ta walakanta Photocopy Center Yahoo da su Oga Tariff, Oga Sanction da sauransu, suna ta walakanta a idon duniya. Saboda haka Allah ya taimaka.
Wani bayani nake so in yi akan masu bibiyar labaranmu, musamman akan yankin ƙasashen Turawan nan, wato yankin Europe kenan, da suka ƙi taimakawa ƙasar American wajen yadda za su yi su yaƙi jamhuriyar Musulunci, wanda kowace ƙasa za ku ga tana neman janyewa, ba ta son shiga, wanda kuma za ku ga suna ta kawo uzurorinsu, wasu ce ai da gaskiyarsu, kuma sannan su ba su ga riban faɗan ba, su ba su komai ba, wanda gani dai ana dai kwaye wa ƙasar American baya. Wasu suna ganin cewa kamar suna tausaya Iran ne, ko kuma kamar ba sa so su ga suna tausaya Iran ne suna wannan ɗinta, kuma alhali abin ba haka yake ba. Wallahi jama'a, Iran ƙarfin su tafi ne. Wallahi Turawan nan ba ruwansu wai da kai ne da gaskiya, kai aka zalunta, babu ruwansu. In dai akan muradinsu ne, Kuma suka tabbatar da cewa sun fi ka ƙarfi, suka tabbatar da cewa idan suka jarraba za su samu nasara a kanka, na rantse da girman Allah, ko za a ce musu ko ba za ka riƙe makami ba, saboda kai mai gaskiya ne, wallahi sai sun durƙusar da kai, sun kashe ka a cikin lokaci kaɗan. Wai wa ya gaya muku yankin Europe da America da ƙasar mamaya akwai tausayi a rayuwarsu ne? Wa ya gaya muku cewa akwai gaskiya a tattare da su ne? Duniyar ce an riga an gina ta da zaluncin, kuma zaluncin shi yake gyara duniyar. Idan kaga ba su gagari, kaga ba su tunkare ka ba, wallahi kafi ƙarfin su ne. Wallahi ba wai Iran dan an zakile ta ba ne, ko ga yankin Europe sun isa taimakawa Trump, sun isa taimaka ƙasar mamaya. Gani suka yi duk yaƙin da America take tsakalawa, ita take fara tsakala, daga baya kuma sai su zo su haɗu su taimaka. Duk inda kuka gani, walau Libyan ne, walau Faransa ne, walau Syrian ne, walau a Iraki ne, duk wata ƙasa da kuke ganin cewa ta Afghanistan din ne, duk wata ƙasa da kuke ganin cewa ƙasar American ta kai hari ta samu nasara ko kuma ta wargaza ƙasan, farko take fara kaiwa, daga baya kuma sai sauran ƙasashen nan su kowa ya bada taimakon shi akai. To wannan karan sai aka samu rashin nasara, wacce ake so a kai ta ƙasan farko ba san sirrinta ba. Bayan ba san sirrinta ba kuma ta zo wa duniya da su abin da ba su da shi. Ka san shi duk yadda kake ganin cewa ni na ƙarfin mu ɗaya ba, to dole wajen gwamzawa sai ina tunani kai, ko da ƙarfin mu ɗayan ma, idan na tabbatar da cewa ban san abin da yake cikin cikinka ba ko yake jikinka ba, sai na shakkan tunkaranka. To abin da ƙasar Iran ta yi musu, ba su taɓa tunanin cewa ƙasar American za ta shiga kwana ɗaya kwana biyu ba su haɗo zuciyansu ba. Da yau a cikin kwana ɗaya kwana biyu yadda ake ragargazar ƙasar mamaya, ake ragargazar ƙasar mamaya, haka ake wa Iran. Yadda ake shiga ake bal ake kace-kace da sojojin ƙasar mamaya a bakin Lebanon da sojojin ƙasar American, haka ake wa Iran. Na rantse da Allah, da yanzu ƙasashen Turawa wannan da na Larabawa wannan da ina, da yanzu ko ina ana haɗa jirage, da wanda za su ba da jirage, da wanda za su ba da sojoji, da wanda za su ba da filin jirgin da za a dinga ajiyewa, da inda za a zuba mai, da kuɗaɗen da za a ba da. Da yanzu kowa ya kasafta, ɓangaren Europe da ɓangaren munafukan musulmai. Kawai mi za a zo a tunkari jamhuriyar musulunci ne kamar yadda aka tunkari Iraki lokacin Saddam Hussein. Sannan kuma idan aka kashe wanda aka kashe, ga inda za a kai su, wanda suka ji ciwo ga ƙasar da za a kai su, kowace ƙasa za a rarraba, kowa zai karɓi aikinsa a cikin lokaci kaɗan. Su sa ga lokaci kuma a ga lokacin da za su gama, ga lokacin da za su ƙare, kuma a wannan lokacin za su ƙare. Duk yaƙin da aka yi a baya, abin da suka irin setup ɗin da suka dinga yi kenan. Sai Iran ta canja musu tunani da suka taɓa ta ɗin, da ta zo ta dinga da gargazar ƙasar America ɗin, suka ga ana yi wa sojojin American kamun fara, suka ga ana bi duk inda ma ake tuna ƙasar da take tunanin cewa zan ba da jirgin sama na, zan ba da filin saukan jirgi na, zan ba da kuɗi kaza, za a zo na ajiye kaza, idan ƙasa kaza an samu zaman an kashe, za a kai can a yi magani, idan kuma nan sun samu rauni za irin da yadda suka yi a lokacin Saddam. Kowace ƙasa ta ɗauka, aka ga fa babu wannan ƙasashen. Yankin Middle East dai ba za a samu wannan ɗaukan nauyin ba. Yankin Europe kuma idan an ɗauka, to kuma makaman Iran fa za su iya zuwa har yankin Europe ɗin kuma ta kai hari. Wallahi shi yasa yankin Europe suka ja gefe, su Faransa, su Germany, sauran ƙasashen nan suka yi shiru. Saboda ni giwar ake da daddaga, to ana dukan giwa, to dan girman Allah kai kuma ɗan tsako ina kai, ina kai, ina tunkarar giwa? Ai kana shiga take ka za a yi, take ka za a yi. Shi yasa ko ga suna cewa ai su kaza su kaza suke so kuma su zo su haɗa kai da ƙasar Iran ɗin. Saboda mi? Saboda dole ne a yi mata biyayyan, kuma dole ne a bi ta, saboda ita Iran ta riga ta sani duk wacce tace ba ta yaƙe ta ba, to ba wai tausaya wa Iran ɗin ta yi ba, ka tausaya wa kanta da kanta ne. Ita ɗin ta tausaya kanta da kanta ne. Duk ƙasar da ta ce ba zan goya wa ƙasar American baya ba, na rantse da girman Allah, ba wai tausayin Iran ɗin take ji ba. Wallahi kawai ta tausaya kanta da kanta ne, saboda ta san da cewa idan ta shiga ita ba komai bace. Kuma wallahi haka aka tafi aka bar Trump ɗin. Gashi nan yanzu yana magana cewa ko da sasanci ko da sulhu ko ba sulhu, shi zai dakatar da faɗa, saboda babu nasara, saboda babu nasara. Shi ɗin jagaban da ya shiga, gashi an fatattako shi. To ko kuma ya ku bayi ɗin fa, wanda ga baki ɗaya da makaman Iran suna nan suna kallon kowace ƙasa, kuma suna nan suna kallon kowane ɓangare, kuma an rasa inda za a zo a ajiye sojojin, an rasa inda za a zo a ajiye makaman, an rasa inda za a zo a kasafta ɗin, babu wannan gurin. To su mahaukata ne za su shiga? Ai ita ta su suka fara, kuma gashi nan ana kallo an bar ƙasar mamaya da gargazar ta ake yi. Kai kun san yadda ƙasar mamaya take a cikin zuciyar Europe kuwa? Ƙasar mamaya fa wani ɓangare ne, zuciya ce ta Europe. Duk wanda ya taɓa ta duk duniyar nan, in ba ƙasar Iran ɗin ba, babu wata ƙasar da za ta taɓa ƙasar mamaya ta zauna lafiya. Yau gashi nan suna kallo ana yi wa ƙasar mamaya dukan sakwara, gabar da yamma, kudu da arewa ana mata, sun rasa yadda za su yi. Wallahi bacci ba sa iya yi.
Saboda zuciyarsu ce, muradinsu ne, amma sun kasa shiga. Saboda idan suka shiga ƙasar da duk wani abun da suke tunanin cewa sun bata na ƙoƙarin kariya, saboda ita ce take cikin matsiya makiya, take tsakiyar makiya, take komai, sun bata. Yau gashi nan an yi dugu-dugu da wannan abun, an maida su banza. Wai yau ƙungiyoyi ne ba ƙasashe ba suka zama barazana a ƙasar mamaya. To baranta nasu, baranta nasu. To a haka ake karɓan world power. Saboda haka daga yanzu Jamhuriyar Musulunci ta zama world power, ta zama world power, ko ana so ko ba a so, kuma dole a janye, kuma dole abu muradinta, kuma dole ta sa, kuma dole ta hana. Saboda haka ci gaba da
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokacin. Iran ta yi announcement yanzu yanzu nan cewa za ta yi launching Operation 90 Wave 3. An kai 90, in baka sani baka sani. Kwatsam sai muka hango ƙasar mamaya, 'yan ta'addan ƙasar mamaya suna irin tsalle-tsalle nan da suke yi, wannan tamu ɗin nan ta Tamil prayers ɗin nan da suke yi nasu, suna addu'a wai suna neman sa'a da kiɗe-kiɗe da raye-raye. So mu kuma muna ma saƙon da Iran za ta aika masu fatan Ubangiji Allah ya sauke shi lafiya, ya kai shi cikin ƙoshin lahiya, ko ya kai shi cikin ƙoshin lahiya, kuma su isar da saƙo fiye da abin da aka aike su yi. Domin Oga Tariff, Oga Sanction ya ce ya yi receiving calls daga wurin zaɓaɓɓun shi, shi Oga Sanction, cewa duk abin da za a yi a yi a kawo ƙarshen wannan yaƙin. Ya ce kuma kada su samu dama nan da sati 2. Iran kuma ta ce ita ta shirya ne tsawon shekara har illa ma sha Allah ma kai. In su suna tunanin sati 2, ita shekara take magana. Kun san ba abin da suka iya in banda su je su kama tayar da bama-bamai wurin civilians ko wurin maganan ruwa ko wurin wani power grid. Ga inda sojojin Iran suke nan, kamar yadda take kai muku hari military bases ɗinku da ke yankin ƙasashen Larabawa ko kuma ƙasar mamaya. Amma su ba haka suka iya ba. Su sun ɗauka nasarar yaƙi shine a kama kashe civilians, ma'ana fararen hula, a dunga ta da inda abubuwan fararen hula yake, ma'ana ko secretariat misali, ko wurin ruwa, ko wurin wuta, ko wurin da ake aiki, ko factory, ko wani abun nan da sauransu. Shine nasarar yakinsu. To Iran ta yi mastering wannan abun, shi yasa ta ja ma'aikatan yankin computers su Dell, su Google, su wane ne da sauransu, duk su tatar nasu nasu su bar yankin. Kuma ta fara kai har-hare daga jiya. Ita ba ta son ta yi creating casualties, takan sanar cewa ku tashi ku bar wurin, za ta tarwatsa wurin, kuma haka take yi. Su kuma miyagu 'yan ta'adda kenan, shaidanu ƙasar su Netanyahu, ba haka suke yi ba. Su bukatan su su kashe civilians, yara da ƙanana da manya, wayanda ba su ji ba ba su gani ba, kamar yadda suke yi a Gaza da Lebanon da sauran wurare. So saboda haka roƙonmu Ubangiji Allah ya ci gaba da ba su nasara, ya ci gaba da ɗagwara su bisa kan maƙiyansu. Iran kenan, Allah ya ci gaba da bata sa'a. Kada wani ya ce ina ma aljihunan baya addu'a, ni ba da su nike yi ba. Allah ya sa haramtacciyar ƙasar 'yan ta'addan mamaya da shi Oga Tariff, Oga Sanction su dinga ganin Iran da al'um da masoya Iran yadda suke son su ga kansu, su kuma mu dinga ganin su yadda suke son su gan mu. Amin. Strait of Hormuz zai ta kullu, har yanzu ba wani barazana. Oga Tariff ma ya babbatun maganan ma wannan.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.